Saurari Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga Isra'ila ta gaggauta dakatar da ayyukan sojinta a gaɓar yamma da kogin Jordan da ta mamaye. Hukumomin Faransa sun tuhumi mai dandalin Telegram da laifin gazawa wajen daƙile yaɗa abubuwan da suka saɓa doka. Babban hafsan tsaron Najeriya ya ce Najeriya ta nemi taimakon Nijar domin aiki tare don yaƙar matsalolin tsaron da suka addabi ƙasashen biyu.
Mun san cewa Najeriya da Niger 'yan uwa ne. Muna roƙon su su haɗa kai da mu, kada su yadda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba. Tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya.
Manyan jam'iyyun siyasar Kano a Najeriya na ci gaba da hamayya kan ƙarfin tasirinsu a jihar sakamakon yadda 'yan siyasa ke sauya sheƙa.
Ba wani da zaka daga ka ce ya canza riga ƙwaya ɗaya tak a jam'iyyar Kwankwasiya, gashi kuma suna ta zaizayewa suna fita.
Mu zuba mu gani zuwa 2027 za ka ga me zai faru. Al'umma dai ba sa tare da jam'iyyar APC a jihar nan, a ƙasar nan da ko ina.
To za mu tafi Ghana, amma da farko zan fara da labaran duniya. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Isra'ila ta gaggauta dakatar da ayyukan sojinta a gaɓar yamma da kogin Jordan da ta mamaye. Sanarwar da Mr. Guterres ya fitar ta ce yanayin na ƙara muni sosai. Jami'an Falasɗina sun ce aƙalla mutum 11 aka kashe a wani farmakin da Isra'ila ta kira na yaƙi da ta'addanci.
Palestinians say there have been casualties and damage to homes.
Wakilin BBC ta ce Falasɗinawan sun ce an samu hasarar rayuka da lalata gidaje da abubuwan more rayuwa a Jenin, Tulkarm da Nablus da Tubas. Wannan dai shine farmaki mafi girma na Isra'ila a gaɓar yamma da kogin Jordan fiye da shekaru 20. Shugaban Falasɗina Mahmud Abbas ya soke ziyarar da yake yi a ƙasar Saudiya. An tuhumi mai shafin sada zumunta na Telegram Pavel Durov a Faransa a wani ɓangare na bincike kan aikata manyan laifuka. An bayar da belin hamshakin attajirin ɗan ƙasar Rasha kan dala miliyan 5.5 tare da hana shi barin Faransa. Mr. Durov na fuskantar tuhume-tuhume da dama da suka hada da gazawa wajen daƙile ayyukan ta'addanci da abubuwan da ba su dace ba a dandalin, musamman yaɗa hotunan cin zarafin yara.
The Telegram messaging platform he founded is currently used by nearly 1 billion.
Wakilin BBC ta ce kusan mutum biliyan 1 ne ke amfani da dandalinsa na Telegram. An dai tsare Mr. Durov ne tsawon kwana 4, lauyansa kuma ya yi watsi da zarge-zargen da ake masa, inda ya ce dandalin na Telegram ya kiyaye dokoki da sharuɗan amfani da intanet na Turai. 'Yan sanda sun yi arangama da 'yan fansho masu zanga-zanga a Buenos Aires, babban birnin Argentina. Masu zanga-zangar dai sun taru ne domin nuna adawa da sanarwar shugaban ƙasar ta yin watsi da ƙarin albashin da aka riga aka amince. 'Yan sandan kwantar da tanzoma sun harba hayaƙi mai sa ƙwalla tare da dukan wasu daga cikin 'yan fanshon a lokacin da suke gudanar da zanga-zangar kusa da ginin majalisa. 'Yan adawar ƙasar dai sun yi Allah wadde da baza jami'an tsaro kan masu zanga-zangar. A makon da ya gabata ne Majalisar Dattawan Argentina ta amince da ƙudurin yin ƙarin albashi ga 'yan fansho la'akari da halin hauhawar farashin kayayyaki da ƙasar ke fama. Amma shugaban ƙasar Javier Milei ya ce ba zai amince da matakin ba, wanda ya ce cikas ne ga matakan gwamnatinsa na ƙara tsuke bakin aljihu. Kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Wani sabon bincike ya gano cewa mummunar gobarar dajin da ta auku a Kanada a bara ta fitar da gurɓatacciyar iska fiye da adadin da ake ƙonewa a ƙasashen duniya idan aka cire ƙasashe uku. Amurka da China da India ne kawai suka fi fitar da gurɓatacciyar iskar a 2023. Gobarar dajin ta laƙume yankuna da dama na dazukan Kanada tare da raba kimanin mutum 200,000 da gidajensu. Masu bincike sun yi nazari ne kan hotunan tauraron ɗan Adam na hayaƙin da ya tarnike samaniya wajen ƙididdige yawan adadin gurɓatacciyar iskar. Sun yi gargaɗin cewa yanayin zafi da ya haifar da gobara zai iya zama wani abin da za a ci gaba da gani har nan da shekarar 2050. To a yau ne za a fara wasannin nakasassu wato Paralympics a birnin Paris da za a lashe lambobin yabo a tseren keke da ninkaya da table tennis. A gagarumin bikin buɗe wasannin da aka yi daren Laraba, shugaban kwamitin shirya wasannin ya ce yana son wasannin na bana su ƙayatar.
waɗanda suka ƙunshi hadda sabbi da ba a taɓa gani ba. Dimbin jama'a ne suka taru domin ganin 'yan wasa da dama daga sassan duniya. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Isra'ila ta gaggauta dakatar da hare-haren da ta arewacin gabar yamma da kogin Jordan. Hukumar lafiya ta ce Falasɗina aƙalla 11 wani dakarun Isra'ila suka kashe daga wato fara hare-haren a jiya. Ga fasar rahoton Yolande Knell.
Yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi a Gaza, Isra'ila na fuskantar matsin lamba daga ƙasashen duniya akan hare-hare da ta kaddamar a gaɓar yamma da kogin Jordan, wanda ake ganin shine mafi muni a cikin shekara 20. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana lamarin a matsayin wani abu da ya riga ya ruruta zaman fargaba da ake fama da shi a yankin. Jami'in tsare-tsaren Tarayyar Turai Josep Borrell ya yi gargaɗin cewa hare-haren za su faɗaɗa yaƙin da ake yi a Gaza zuwa sauran sassa. Falasɗinawa sun ce an rusa gidaje da sauran gine-gine a Jenin da Tulkarm da Nablus da kuma Tubas. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce hare-haren nata wani mataki ne na yaƙi da ta'addanci. Ta kuma ce ta kama mutane da makamai da dama. Hakanan kuma rundunar ta yi ikirarin cewa ta ƙwace iko a wasu wurare da mayaƙan Falasɗinawa ke laɓewa domin kitsa ayyukansu.
Gwamnatin sojin Nijar ta amince su yi aiki tare domin yaƙi da matsalolin tsaron da suka addabi ƙasashen biyu. Dangantaka dai ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Sai dai yayin wata ziyara da babban hafsan tsaron Najeriya ya kai jamhuriyar ta Nijar, ƙasashen biyu sun amince da wata yarjejeniyar aiki tare domin tunkarar matsalar tsaron da ta addabe su. Ga dai abin da babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya shaida manema labarai kan ziyarar tasa.
Mun zo don mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. Maganganun da muka zo muka inda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashen mu guda biyu. Mun san cewa Najeriya da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. Mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan. To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya.
To batun tsaro na cikin abubuwan da ke damun waɗannan ƙasashe naku biyu. Kamar kun tattauna kan yadda za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙi da wannan matsala?
Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba muka ga cewa saɓani na shiga tsakaninmu. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare babu bambanci. Nijar da Najeriya ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su su haɗa kai da mu Najeriya da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba. Sun ji daɗi sosai kuma sun amince da maganganun da muka yi don mun tabbata mun musu tsakaninmu da Allah ne kuma tsakanin da Allah za mu yi aiki.
Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa. Ta koya masana da ma 'yan Nijar ke kallon wannan ziyara ta babban hafsan tsaron Najeriya zuwa ƙasar? Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A yayin da ake fuskantar matsalar tsaro a arewacin Najeriya, musamman a jihohin Sokoto da Zamfara da wasu yankuna na jamhuriyar Nijar da ke da iyaka da tarayyar ta Najeriya, inda lamuran ke neman rikidewa zuwa rikicin kabilanci wanda zai iya yin tasiri a Nijar da Afirka. Malam Abdulnasir na Hanzajori na makarantar Dimokuraɗiyya da Da ke nazari kan al'amuran yau da kullum na ganin dama ce ƙasashen biyu suka samu ta ɗinke barakar da ke tsakanin su, sannan kuma su tunkari wannan matsala ta tsaro ga baki ɗaya.
Dama ce wadda ƙasashen biyu za su samu domin su tattauna bisa kan matsalolin da ya shahi kwanciyar hankali da kuma ta'addanci da ke wakana a cikin ƙasashen nan biyu. Su ci gaba da aiki tsakankaninsu domin su ga sun kare haƙƙin duka 'yan ƙasashensu bisa kan duka wannan tashin hankali da ke wakana a cikin ƙasashen.
Najeriya da Nijar na ci gaba da kasancewa ƙasashe biyu makwabta kuma 'yan uwan juna, in ji babban hafsan sojin Nijar, Brigadier Janar Musa Salau Barmu, wanda ya ce duk da zaman ɗarɗarkin da aka fuskanta bayan matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na aiwatar da matakin soja akan Nijar, biyu bayan abubuwan da suka faru a ranar 26 ga watan Yulin 2023, lamura kuma sun dawo daidai. Abinda Sule Umaru, shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR, ke cewa abin da ya wuce ya wuce, kawai a tarbi gaba.
Lallai sun yi Allah wadai da juyin mulkin da sojawa suka yi. Hurjin Musa da an kai can baya, dama dai hurji ne da aka yi domin ladabi da biyayya ga tsari na demokradiyya. Kuma tunda wannan ƙura ta lafa, abin da ya kamata a gyara zama tsakanin waɗannan ƙasashe da shugabanninsu da sojojinsu duka, a ci gaba da rayuwa.
Hukumomin sojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar na da yakinin cewa wannan ziyara za ta samar da yanayi na fahimtar juna kuma za ta kawo sauyi ga dangantakar da ke tsakanin sojojin ƙasashen biyu ko baya ga ta tsakanin ƙasashen, wanda shakka babu zai ba da gudunmawa ga sadaukarwar da aka yi don tabbatar da daidaiton yankin, tabbatar da tsaron mutane da dukiyoyinsu da kuma tabbatar da kwanciyar hankali don aiwatar da ayyukan zamantakewa da tattalin arziki da ayyukan ci gaba. Shi ma Mustapha Obama, wani ɗan fafutukar farar hula a Zandayar, na ganin lokaci yayi da sojojin ƙasashen biyu za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya.
Najeriya da Niger da sojin Najeriya da sojin Niger sai su ma kansu karatun ta nutsu, su yi imani da Allah, su yi imani da cewa akwai matsaloli na tsaro a ƙasashen nan namu duka na Sahel ko kuma in ce na Afirka. Kuma mahuta guda ce, sojin ƙasashen nan na Afirka su kama taitayinsu, kar su kuskura ko sojin wata ƙasa ya sauka a tattalinsu, sai dai in horo ne zai ba su ta ilimi ko kuma ya ba su ta kayan aiki, in ya so su fuskanci azzaluman ƙasashen nan.
Duk da bambance-bambancen da ka iya wanzuwa a tsakanin ƙasashen biyu, yanayin siyasa da tsaro na duniya da na yankuna a halin yanzu ya buƙaci su ƙarfafa dangantakarsu a kowane mataki.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To za ku iya shiga shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun ƙarin bayani kan wannan labari na batun ziyarar babban hafsan tsaron Najeriya. Kuma babban labarin muna cewa mun roƙi Nijar ta haɗa kai da mu don yaƙar ta'addanci, in ji Christopher Musa. Ko me yasa wasu sojojin Najeriya ke tura wato koke ta shafukan sada zumunta? Shi ma wannan labari ne da za ku iya shiga ku karanta a shafin namu na intanet bbchausa.com. Akwai kuma daga bakin mai ita tare da Umar UK. Yanzu agogo na cewa ne ƙarfe wato bakwai saura sha kusan bakwai a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To nan gaba za ku ji yadda wasu mazauna wani ƙauye a Zamfara suka ce sun halaka 'yan bindiga sama da 30 a wani artabu. To bari mu je Ghana, inda bayan da manyan jam'iyyun siyasar ƙasar guda biyu suka ƙaddamar da kundin manufofinsu, inda a ciki suka yi alkawalin soke harajin lantarki da ake kira e-levy da wasu da dama, ciki har da harajin fito, masu sharhi musamman masana haraji na bayyana shakku. Masu sharhin dai na ganin kafin soke duk wani haraji ya kamata a yi tanadin wata hanyar samun kuɗaɗen shiga ba tare da an takura 'yan ƙasa ba. Ga wakilinmu Fahad Adam da ci gaban rahoton.
Yayin da ake ci gaba da gangamin yaƙin neman zaɓen ƙasar Ghana, dukkan manyan jam'iyyun siyasar ƙasar guda biyu sun ƙaddamar da kundin ayyukan da za su yi wa al'ummar ƙasar idan har an zaɓe su. Haka zalika, 'yan takarar shugabancin ƙasar manyan jam'iyyun guda biyu na NPP, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, da na NDC, John Dramani Mahama, sun sha alwashin soke harajin nan na COVID-19 da kuma na e-levy tare da rage yawan wasu harajin fito a tashoshin jiragen ruwan ƙasar. Malam Shu'aibu Abubakar wani mai sharhi ne kan tattalin Arziki a Ghana.
Ina ga tabbas an yi rashin wani abu. In ka gama su biyu, haraji biyun, wato an yi rashi kimanin kuɗin Ghana CD biliyan 7.7. Ka gani, in ka duba misali kamar COVID-19 levy, korafin mutane dangane da wannan haraji shine wai ai yanzu ba mu tare da annoban corona. Shi me dalili har wa yau wannan haraji gwamnati na karɓa? Gwamnati kuma ta yi bayanin cewa abin da yasa take karɓa, da annoban corona ta zo ta bankado muna da wani matsala da muke da shi dangane da adadin asibitin da muke da shi ƙasar Ghana. Kaman asibitin sun yi kadan. Saboda haka gwamnati ta kawo wani ajanda da take kiranta wai Agenda 111, wato da gida asibiti ɗaya ɗaya 121. Haka wannan abin yana bukatan dimbin kuɗi mai yawa, saboda shine har wa yau haraji na COVID-19 kenan ake karɓa. Ina ganin ai kafin sabon shekara in dai gwamnati ta kammala waɗanga asibitoci, tankan babu hujja kuma da gwamnati za ta ƙarfafa na karɓan wannan haraji. Saboda haka wannan biliyan 5.6 da gwamnati ke samu da yake tara, sannan ai dama manufan da yasa aka zo da ita an tun cimma wannan manufa.
Wani haraji da ya janyo cece-kuce da tada jijiyar wuya, wanda sai da aka baiwa hammata iska a majalisar dokoki kafin a amince da shi, shine harajin nan na hada-hadar kasuwancin lantarki, watan e-levy, wanda Malam Shu'aibu ya ci gaba da cewa za a iya cire shi idan har an yi kyakkyawan tanadi.
Hujja da ke da ƙarfi ɗaya da gwamnati ta kafa domin kawo wannan haraji shine wai za mu fidda kuɗin da ake biya aka yi amfani da titi. To wannan road toll, gwamnati kuma ta ce tana son ta dawo da shi, za ta zo da wani tsari da ta iya ta karɓi wannan haraji. To ba mu san wani irin launi tsarin da ta ɗauka ba. Ina ganin in aka kawo tsari mai kyau, za a iya samu kuɗi fiya ga abin da ake samu wurin harajin ana sadda sayarwa da abubuwa. E-levy tana sama wannan manufan nan tannaki, saboda haka ni cire ta na yi ra'ayi da haka, amma a yi a samu wani haraji da da karɓi ta maye ma wannan abin.
Ko da yake haraji na daga cikin hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga ga ƙasa domin aiwatar da ayyukan ci gaba, sai dai al'ummar ƙasar Ghana na kokawa kan yawan harajin da ake karɓar su, musamman a wurin fito a tashoshin jiragen ruwa. Harajin da manyan 'yan takarar guda biyu suka sha alwashin ragewa, sai dan abin a jira a gani ko shin za su cika alkawarinsu idan har sun samu damar ɗarewa kan karagar mulkin. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu dai batun siyasar ne, amma a jihar Kano, Najeriya, inda baya-bayan nan 'yan siyasa ke ci gaba da sauya sheka, musamman tsakanin manyan jam'iyyun APC da NNPP da kuma PDP. Tamkar an buga gangar siyasa. Duk da dai kasancewar NNPP ce ke jan ragama a Kano, ga dukkan alamu jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya na ƙoƙarin nuna tasirinta. Yawanci dai ana alakanta sauye-sauyen da rashin aƙida ko manufa a siyasa. Daga Kano ga rahoton Zahraddeen Lawan.
Siyasar Kano dai ana yi mata kirari da siyasar Kano sai Kano, abin da ya sa ta bambanta da sauran ta jihohi kuma take da jan hankali. Mai yiwuwa wannan ce ta sa tun babban zaɓen 2023 har yanzu ake jin aman harkokin siyasa a kafafen intanet da gidajen rediyo, inda jam'iyyu ke baje kolin manufofi da caccakar juna tamkar ana dab da shiga wani babban zaɓe. A baya-bayan nan babban abin da ya fito fili shine yadda manyan jam'iyyu ke karɓar bakuncin mambobi. Bangaren da lamarin ya fi ɗaukar hankali shine na Sanata Barau Jibrin, wanda bayanai ke cewa ya karɓi ɗimbin 'yan jam'iyyar NNPP. Garba Kore ɗan jam'iyyar APC ne, ya ce kawo yanzu sun karɓi Kwankwasawa fiye da mutum 4,000, banda ma masu kamun kafa a tafi da su.
Mazaɓu 484 ba wani da zaka ɗaga ka ce ya canza riga ƙwaya ɗaya tak a jam'iyyar Kwankwasiya. Ɗaya bayan ɗayan ka bi su, mafi rinjaye halin da suke ciki ko lauma ba sa iya samu su kai bakin su. Yadda suka ga shi kuma Barau ya zo yana ta haɓaka mutanensa na arewa, Kano ta arewa, wannan abin ya kai inda ya tunzura su, su ne da kansu suka tunzura suka ce sun haƙura Kwankwasiya suke komawa APC ɓangaren Sanata Barau. Su ma da haka suka kada mu. Lokacin da muna gwamnatin mu ta APC aka samu gazawa wajen abubuwa da yawa, wannan ce ta sa mutanen mu suka ta fita. Abin misali, zaka ɗauki Kawu Sumaila, fita suka yi daga cikin mu suka koma Kwankwasiya suka ci zaɓe. Yanzu ɗin nan dukkan su muna sa rai sai sun dawo. To kuma mu yanzu alamun nasarar mu ai shine su zaizaye, gashi kuma suna ta zaizayewa suna fita.
To sai dai a cewar Auwalu Lawan Sha'aibu, wanda aka fi sani da Aran Fosu na jam'iyyar NNPP, su ma sun karɓi fiye da mutum 3,000, ciki har da tsaffin shugabannin ƙananan hukumomi na APC, kuma ya ce za su ci gaba da mamaya.
Har sai sun ga abin da ya hana tulu gashi a wannan al'amari.
Shi wannan wanda yake ƙoƙarin karɓar misali 'yan jam'iyyar NNPP, wato Sanata Barau, suna kallo shugaban ƙasa ya zo ya cire tallafin mai, ya cire tallafin wuta, suka ƙara kuɗin wuta, daga kuɗin mai ma da aka ƙara, amma ba su iya sun yi doka ko sun taka wa shugaban ƙasa birki ba. Sannan kuma duk wannan abin da yake yi ba wai suna bin shi ba ne dan ko ƙaunar shi ko kuma dan farin jinin jam'iyyarsa, a'a, suna yi ne domin kawai za su karɓi kaya. Mu zuba mu gani zuwa 2027 za ka ga me zai faru, saboda al'umma dai ba sa tare da jam'iyyar APC a jihar nan, a ƙasar nan da ko ina. Sannan kuma in kana magana cewa wai gwamnati ba ta taimakon al'umma, wannan ina ganin gaskiya shaci faɗi ne, domin a ko ina barke ayyuka ake yi, ga gyaran ajujuwa, ga gyaran titina.
Na tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero Kano mai sharhi kan harkokin siyasar Najeriya don jin yadda yake kallon wannan siyasa.
Kusan kullum in ka zo Kano ka ce gobe ne ma za a yi zaɓe, ma'ana za ka ga ana ta hada-hadar siyasa da wato a rediyo ne da ina ne da ana cece kuce na batun siyasa. Sannan na biyu kuma a yanzu siyasa ce ta kowanne ya shige ta ne domin biyar buƙatar kansa maimakon siyasar aƙida. To a cikin sakamakon wannan siyasar biyan buƙata shine za ka ga 'yan jam'iyya suna tsalle daga wannan jam'iyya zuwa wannan, har ma ana ganin cewa su 'yan siyasar mu wato ba sa maraici.
30 ga watan Nuwambar shekarar nan ce dai za a yi zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli. A zaɓen da ake ganin zai gwada ƙarfi ko farin jinin jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano. A gefe guda kuma APC na ƙoƙarin gwada wa Kwankwasawa cewa su ma fa ba kanwar lasa ba ne a Kano, suna da tarin jama'a. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, mazauna wani ƙauye a yankin Talatar Mafara sun ce sun halaka 'yan bindiga kusan 30 a wani artabu da suka yi tare da taimakon 'yan sa kai a yankin. Bayanai sun ce 'yan bindiga ne daga dabar Jimo Sumoli suka afka ƙauyen Matuzgi da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara, inda suka kashe wasu mutanen ƙauyen kafin a yi artabu da su. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Yayin ba ta kashin da aka kwashe sa'o'i 2 ana yi tsakanin 'yan bindigar da kuma dakarun sojin Najeriya da 'yan sa kai da suka mara musu baya, kamar yadda mazauna yankin suka tabbatar mini. Sojojin Najeriya da 'yan sa kan sun yi nasarar kashe 'yan bindiga 25, yayin da 'yan garin uku suka rasa rayukansu. Hare-haren dai da suka matsa da kaiwa ya sa 'yan bindiga suka fahimci za a iya cin su da yaƙi, suka yunƙurin tserewa domin komawa mafakarsu, kamar yadda wasu mazauna yankin suka shaida mun.
Misalin ƙarfe 5 na yamma suka shigo ba tare da kowa ya sani ba, suka shigo suka halbi mutum uku daga cikin 'yan garin. Sai mutane da biyu su sai suka samu nasarar halbe mutum kusan 20 da wani abu.
Iya zuwa yanzu mutum nawa aka kashe a cikin ɓarayin?
Gaskiya mutum ya kai 25.
A cikin mutanen gari fa?
Mutum uku.
Yanzu wannan hali ake ciki a cikin nan garin?
A gaskiya yanzu muna cikin jin daɗi saboda cewa ba su kashe ba, kaɗan ne suka kasa daga cikin mu, kuma ko su ma an masu da yawa ba. Shi ne kawai nasarar da muka samu daga ciki, kuma muna farin ciki da wannan abun.
Sai su mutanen ƙauyen haɗi da Community Protection Guard CPG kenan da 'yan banga da 'yan sa kai suka tsaya aka rinka ɗauki ba daɗi da su da ɓarayi, inda suka yi nasarar kashe ɓarayin daji 20. To bayan ɓarayin sun fito suna kan hanyar su na komawa da su can wajen ƙauyen Maganin Dibji da ke ƙaramar hukumar Maradun, nan ma aka kuma kashe guda 10 su ɓarayi.
Hare-haren da dabar Kacalla Jimus Muli ke yawan kaiwa a yankunan Talatan Mafara da Muradin da sauransu na ƙara ta'azzara. Abin da ya sa na tambayi Munir Furagirki ko wane ne Kacalla Jimus Muli?
To, Jimusu Moli ba suna ba ne ɓatacce a harkar ɓarayin daji. Ka iya cewa shi ne kusan shugaba da yake jagorantar dabobin da ke bayan dam ɗin Bakalori. Daba shi tana nan gurin ƙauyen Gargawo.
Da ke bayan dam ɗin Bakalori shine yake kai munanan hare-hare a ƙaramar hukumar Maradun da wani yanki na ƙaramar hukumar Talatan Mafara, sannan kuma yana kai hare-hare a wasu ƙananan hukumomi da ke jihar Sokoto wanda suka haɗa da Raba da Isa da Sabon Birni.
Wane tasiri kashe yaransa zai yi a wannan harin?
To, wannan tasiri ne za a iya cewa nasara ce. Kusan in ka lura a irin waɗannan kusan wata guda abubuwan kai hare-hare ya yi sauƙi a jihar Zamfara, kasancewa ko dai barayin ko dai rikici cikin gida ko kuma idan sun kai irin waɗannan hare-haren suna samun turjiya daga mutanen ƙauyuka inda suke tsayawa su kare garuruwansu.
A watannin da suka gabata, 'yan bindiga ƙarƙashin Kacalla Jimus Moli sun kai makamancin wannan hari a ƙauyen Matuzgin, inda suka sace maza da mata da ƙananan yara. Rahotanni sun ce sun kashe mazajen da suka yi garkuwa da su baki ɗaya, sannan suka saki matayen da suka yi garkuwa da su da ƙananan yara bayan karɓar kuɗin fansa mai yawa. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ta yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Hukumomin Najeriya sun ce mutane sama da miliyan 31 ne ke fama da matsanancin rashin abinci a ƙasar, yayin da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ke nuna damuwar cewa irin wannan lamari ya jefa yara 'yan ƙasa da shekara 5 su miliyan 2.800 a jihohin Borno da Adamawa da Yobe cikin matsalar tamowa.
Su yara waɗanda suka kamu da wannan cuta ta tamowa sun fi hatsarin mutuwa kamar kashi 11 daga cikin 100 a kan yara wanda suke da lafiya.
Shin wane mataki ya kamata iyaye su ɗauka domin kare 'ya'yansu? Me ya kamata gwamnati ta yi domin ceto yaran nan da ma sauran 'yan Najeriya da wannan matsala ta shafa? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna kansu a cikin shirin Ra'ayi Riga na wannan makon.
To a gobe Juma'a shirin wani dare ne za mu gabatar da wannan shiri, kuma ga masu son shiga sai ku bayyana ra'ayinku a shafinmu na Facebook ko ku aiko a hanyoyin da kuka saba. To ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya wato ASUU ta yi ƙarin haske kan sakamakon tattaunawar da ta yi da gwamnatin tarayya game da barazanar yajin aikin da ta yi.
Mun haɗu domin mu ga yadda kowa ya yi abin da aka ce ya yi. Gwamnati ta gaya mana abin da ta yi, mu kuma mun ba su abubuwan da suka ce suna son su karɓa daga mu.
To sai ku biyo mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma ga labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Kyaftin Ireland ta Arewa Jonny Evans ya sanar da ya ritaya daga buga tawagar ta maula. 'Yan ƙwallo uku ne a gabansa a yawan bugawa ƙasar wasanni a tarihi. Da ya da Steven Davis da Pat da kuma Aaron Hughes. Mai shekara 36 mai tsaron bayan Manchester United yanzu haka ya buga wa Ireland ta Arewa karawa 107. Wasan ƙarshe da ya mata shine da Spaniya a watan Yuni. Mai tsaron bayan Manchester City João Cancelo ya kammala koma Al Hilal ta Saudi Arabia. Mai shekara 30 ya je Etihad daga Juventus a 2019 wanda ya zama kashin bayan ƙungiyar. To sai dai ya samu saɓani da Pep Guardiola wanda ya bayar da aransa ga Bayern Munich a Janairun 2023 sannan ya taka leda a Barcelona a bara. Cancelo ya buga wa City wasa 151 da cin ƙwallo tara. Ita kuwa Liverpool ta kammala ɗaukar golan Georgia Giorgi Mamardashvili mai taka leda a Valencia. Mai shekara 23 zai koma Anfield idan an sami izinin da zai taka leda a Ingila. To sai dai kuma zai ci gaba da zama a Valencia zuwa ƙarshen kakar bana, daga baya ya koma ƙungiyar Merseyside a 2025-26. Da kuma Liverpool ta ce ta kulle yarjejeniyar ɗaukan Federico Chiesa daga Juventus. Yau ne za a gargare wasannin mako na uku a La Liga inda za a fafata a biyu tsakanin Girona da Osasuna da na Las Palmas da Real Madrid. A kakar da ta wuce Real Madrid ta doke Las Palmas gida da waje a babbar gasar ta Mola ta Spaniya. Ka yanzu Barcelona ce kan gaba akan teburin La Liga da maki 9 bayan da ta yi nasara akan Rayo Vallecano a Laraba. Tsohon mai tsaron bayan Southampton Kevin Danso na dab da koma Roma mai buga Serie A. Danso wanda aka haifa a Austria amma ya rayuwa a Ingila bai samu damar buga wasanni da yawa ba Southampton wadate ta bayar da aransa ga kungiyoyi da yawa. Daga ƙarshe an yi waje da gwarzuwar Wimbledon Open Barbora Krejcikova a US Open wadda ta sha kashi a hannun Elena Gabriela Ruse. A watan Yuli Krejcikova ta lashe Grand Slam na biyu wato Wimbledon Open mai ɗan karan farin jini tun farko tana da French Open da ta ɗauka 2021.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, kuma zai dawo da cikakken labarin wasannin a shirinmu na hantsi. To za ku iya samun ƙarin labarin wasannin a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda Everton ke bibiyar Amrabat. Arsenal kuma ta ɗauki, wato za ta ɗauki Gashiya. Za ku iya karanta wannan labarin a cikin shafin namu. Akwai kuma wato 'yan wasan da wato za su kara a fafatawa da Real Madrid za ta yi da Las Palmas a gasar La Liga kenan. Liverpool kuma za ta amince ta ɗauki Chiesa daga Juventus. To duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wato wannan shiri, sai nan da minti 30 za mu dawo da wani sabon shirin a shirin na hantsi. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.